الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwana musulmi mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laihukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan sahiya ta Talata ta yi daidai da 10 ga watan uku, shine watan Mars. Lissahin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci na Juma'a na Ahlus Sunna da ke nan Caɗuwa, wanda aka zana ma suna da Masjidul Ansar. A jiya mun tike a ƙarshen Suratul A'la. Yau za mu shiga sabuwar sura a karatun da muke yi na mata zalla. Wannan sabuwar sura ita ce Suratul Gashiyati. Suratul Gashiyati ta fi shahara ko kuma ta shahara da wannan suna Suratul Gashiya, amma a littafan hadisi an kira ta da Suratu Hal Ataka Hadisul Gashiya. An kire ta da Hal Ataka Hadisul Gashiya. Daga Dhahak dan Qais ya tambayi Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yarda, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar Juma'a raka'a ta farko, ko kuma ranar Juma'a raka'a ta farko, idan ya karanta Suratul Juma'a, to ta biyu me yake karantawa? Da shi ne sai ya ce mushi yana karanta Suratul Gashiyati. Ruwaya ce wadda al'imamu Ahmad ya rawato da al'imamu Abu Dawud. Ita wannan sura wato sura ce makkiya, babu saɓani, ta sabka kamun hijira, domin duk sura mun ta yi akan sura da ta sabka kamun hijira ana ce mata makkiya, wadda ta sabka bayan hijira ana ce mata madaniya. Wannan sura ita ce sura ta 67 a jerin sabkar surori, ba a jerin yadda take a cikin littafi ba a kamar nan. Sura ce ta 67, ta sabka bayan Zariyat Kamun Suratul Kahf. Da Suratul Zariyati ta sabko, Suratul Zariyati da ta sabko, sai Suratul Gashiyati ta sabko, sai Suratul Kahfi ta sabko. Wannan sura tana da ayoyi guda 26. To babban abin da sura take karantar da mu shine tana karantar da mu tashin kiyama da abin da zai faru ran tashin alkiyama, da kasuwar mutane kishi biyu. Mutane za su yi wahala su yi aiki tukuru na shiga wuta kuma ba na shiga aljanna ba, kuma wasu mutanen za su yi aiki tukuru kuma na shiga aljanna. Wannan sura za ta ba mu labari wahalhalu da nau'i-nau'i na azaba wanda Allah ya ma 'yan wuta tanadi. Kuma sura za ta ba mu labari ni'ima da jin daɗi da yalwa da Allah ya yi ma 'yan aljanna tanadi. Dukkan wannan surar nan za ta karantar da mu wa'annan. Saboda haka kaɗan daga cikin abin da ya kumsa ko abin da wannan sura ta kumsa kenan. Saboda haka sai ka karanta mana farkon wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Farko Allah subhanahu wata'ala sai ya ce hal ataka hadithul gashiya, hakika labarin mai lullubewa ya zo maka. Ita wannan hal adati ne na istifham, alamar tambaya ce. In kun ji an ce hal, to alamar tambaya a nan ba ana nufin tambayar da ita ba, ana nufin tabbatarwa da ita. Kenan qad ataka hadisul gashiya, haƙiƙan labarin mai lullubewa ya riga ya zo maka. Kamar lokacin, kamar waccan aya Suratul Insani ko hal ata alal insani hinun min ad-dahr, ita ma ta zo ne da ma'anar halƙin nan, ta zo da ma'anar qad ne, haƙiƙa, wato haƙiƙa. To shine a nan, domin a Larabci aka ce hal ana nufin wato shin, tambaya ce. Eh? Amma idan aka zo wasu surori za su ce hal, amma ba shin take nufi ba, abinda take nufi haƙiƙa. Shine Allah ya ce haƙiƙa hadisul ghashiyati ataka, haƙiƙa labarin mai lullubewa ya zo maka. Algashiyatu ai ita ce alƙiyama, ita ce ranar ƙiyama, ita ce mai lullubewa. Malam ya ce wa summiyatul gashiyatu, an ambace ta, an kira ta da sunan algashiyatu li'annaha taghsha nasa bi ahwaliha, domin tana lulluɓe mutane da wahalhalunta. Ranar tashin kiyama an kira ta da gashiya saboda lulluɓe mutane da take da wahalhalunta. Wahalhalu, bala'o'i da Allah ya tanada gare ta. To ai wannan sura, wannan rana, to duk wannan wahalhalun za su lulluɓe mutane. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wujuhun, wasu huskoki, yawma idin, a wannan rana, idan ranar ta zo, algashiyatu, ita ce ranar kiyama mai lulluɓe mutane da wahalhalu. Wasu huskoki yawma idin, a wannan ranar, khashi'atun, wato kaskantattu ne, wulakantattu ne.
Shi ne ya ce ai zalilatun, wato huskoki ne wanda sun wulaƙanta, sun kaskanta. Ina fata an gane, an ce huska ba ana nufin huskar ce kadai za ta wulaƙanta ba, ana nufin masu huskan ne za su wulaƙanta. Yanzu misali, idan aka mari mace ko aka mari mutum, shin huskar ce aka buga ko mai huska aka buga? Huska aka buga ko mai huska? Mai huska ce aka buga. To shi yasa nan ma sai aka ce huskoki, ba ana nufin huskokin kaɗai ba, a'a, masu ganga jikin waɗannan huskokin da su ake. Kenan a yau izin, a wannan ranar ta kiyama, shine khashi'atun, suna kaskantattu, suna wulakantattu. Saboda mi? Amilatun nasibatun, suna aikata aiki ko sun aikata aiki mai ban wahala, sun aikata aiki mai wahala. Ai za ta nasabin wa ta'abin min harri salasil wal iglal wal aghlal wa taklifi shaqil a'mal. Wato sun yi aiki, aiki mai ban wahala, ko kuma sun shiga cikin aiki, aiki mai ban wahala, aiki mai gajiyarwa, saboda zahin sarƙoƙin wutar jahannama, saboda zahi na maruruwa, saboda ɗora musu nauyi da za a yi na aiki mai tsanani. A wannan ranai Allah ya ce amilatun, ayyukan wa'innan bayin nasibatun, ayyuka ne na wahala. Ranar tashi alkiyama aikin ɗan wuta aiki ne na wahala, zai sha wuya babu shakka. Aikin zai aikata za a sa shi, to aiki ne mai tsananin wahala. Allah ya kare mu. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa tasla naran hamiya, masu waɗannan huskokin za su shiga wata irin wuta hamiya, wutan nan hamiyatan mai tsananin zafi ce, za su shiga wuta, wuta mai tsananin ƙuna, mai tsananin zahi. Ai taridu hadhihi alwujuhu naran hamiya, waɗannan huskoki za su shiga wuta, wuta mai tsananin zafi. Kadishtaddat hararatuha, haƙiƙan zafin wannan wutai ya tsananta. Zafin wannan wutar da za su shiga, to zafin ya tsananta. Kun ga wutar jahannama, zafin da ke gare ta ya ƙazamta, ba ainihin zafi ne ba wanda ɗan adam yake iya jimre ma. Amma akwai alama tun nan duniya, duk lokacin da kuka ji tsananin zafi ya yi yawa a nan duniya, to ku tabbatar jahannama ce Allah ya ba izini ta yi lumfashi. Kun ga zafi da muke ji, duk lokacin da kuka ji shi ya tsananta gare mu, to Allah ne ya ba jahannama izini ta lumfasa. Sai ku gane mu nan zafi ba zamna ba tsaye. In kai wankan daga ban ɗaki ma ka fara zafi, ka fara zufa. Ka tsugunna ga waccan inuwa, ka tsugunna ga waccan inuwa, ka je can ka zamna, ka je can ka zamna, diji kake ka samu sammaci. To jahannama ce ta lumfasa. Wutar jahannama, malamai suka ce sai da aka shekara 1000 ana rura ta, ta yi fara ƙal. Aka ƙara wata shekara 1000 ana hura ta, ta yi jajawur. Aka shekara 1000 ana hura ta, ta yi baƙi ƙirin, saboda tsananin zafi ta koma baƙa. To wannan wutai cikinta za a sa jefa wasu 'yan adam waɗanda suka yi rayuwa a duniyar nan, waɗanda watakila ma ana ganin sun yi kowa daraja a cikin duniya, ana ganin su ke faɗa a ji a duniya, ana ganin su ne wata tsiya a duniya, kowa ba komi ba ne, kowa ba kowa ba ne. To amma ba su ba Allah ba, ba su bauta ma Allah ba. To tasla naran hamiya, masu wa'annan huskokin za su shiga wannan wuta mai tsananin zafi.
Wannan wuta ita ce aka ce sai da aka raba wutar lahira, ƙyanƙyashi na zafin wutar lahira sai da aka raba shi so 70, aka yi ta rage mata zahi, aka raba shi so 70, aka zo aka tsoma ta cikin teku ta rage zafi, sannan aka ba mu nan duniya muke amfani da ita. Ita ce kike girki da ita, imma da kuran, imma da gas, imma da itace, imma da karare, da wutan nan ta kuran, da wutar injina, da wutar tuwon gidajenku, dukkaninta kishi ɗaya ne cikin 70 na wutar jahannama. Kuma shi ma sai da aka rage mai zahi sannan aka ba mu shi muka dinga amfani da shi. To amma in kina so ki gane wuta bala'i ce, in kina so ki gane wuta bala'i ce, to ki daho kuran, amma ba za ki karda ba, sai dai wasu su karda. Eh, ki haɗa wutar kuran ki riƙe, za ki gane wutar kuran bala'i ne, wuta bala'i ce, amma wasu su ba da labari, ke ban da ke. Eh, sa'ad da za a ba da labari ana shirye-shiryen muke wanka, kuma la'alla a rasa wurin taɓawa a jikinki. Idan kuran ya yi ƙarfi za a rasa wurin taɓawa a jikin mutum, ko ina zai tulɓe ne. To wannan wuta fa duk ƙarfinta ta kuran ɗin kishi ɗaya ce cikin 70 ɗin wutar jahannama aka ‘yan mummunan duniya. Kin gani? Shi yasa Allah ya ce wutar lahira narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. Tsananin zafi, ga sarƙa a cikinta, sarƙoƙi, zoban da ake sarƙoƙin wutar jahannama, zoban wannan da za a ɓallo zobe guda a jeho shi nan duniya, to da duniyar da abin da ke cikin duniya za su ƙone ne. Zoban na wutar ta jahannama, na sarƙoƙin wuta ta jahannama, da za a ɓallo shi a jefo shi nan duniya, to da mutanen da duniyar gaba ɗaya ƙonewa za su yi. To shi yasa Allah ya ce wasu huskokin nan to za su shiga wata irin wuta mai tsananin zafi, kuma bayan an sa su cikin wutai, tusqa, ana shayar da su min ainin, daga wani marmaro, wato wata ijiyar ruwa mai bado ruwa, aniya mai tsananin zafi. Akwai ijiyar ruwa mai bado wani irin ruwa, ruwan nan mai tsananin zafi ne a cikin gidan wutar jahannama. Wannan ruwa za a shayar da su ‘yan aljan, ‘yan wuta za su ji ƙishi ruwa, kuma za su nemi alfarma a ba su ruwa, to wannan ruwan ne ake ba su suna sha. Wa in yastagisu
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
na.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa in yastagisu, inda za su nemi shayarwa, za su ji kishirwa, yugasu bima'in, ana shayar da su ne da wasu irin ruwa, kalmuhul, kamar narkakkar darma, yashwul wujuh, yana tulbe huskoki suna fada. Ruwan nan na zafi shi ne ruwan da Allah ya ce wasu ƙuma an hamima, ana shayar da su ruwa ne mai tsananin zafi, ruwan zafi, ruwa mai tsananin zafi ake shayar da su. Shi yasa Allah ya ce tusqa, ana shayar da su min ainin, da wani marmaro, wasu idan ruwa, aniyatin, mai tsananin zafi. Allah ya ce laisa lahum ta'amun, ‘yan wuta a cikin wuta ba su da wani abinci illa min dari'in, sai danyi, sai ƙayar raƙumma, sai ainihin wasu malamai sukan ce tsaido busasshe. Na san wannan icen shi nan wasu sun san shi, wani hakki ne da ake ce matsaido, yana fitowa bayan gari mai ƙaya, in dai mutum bai da takalma ya yi kaɗan ya taka shi ya tafi. Wasu 'yan ƙuraje-ƙuraje gare shi, 'yan ƙaya mai 'yan ƙuraje, hakki ne mai tsananin ƙaya.
In ya bushe shine ake ce ma dari'a. Wasu malamai sukan ce ƙayar raƙumma. Ƙayar raƙumma ce ake shayar da su. Laisa lahum ta'amun, ba su da wani abinci, ba su da wani abinci illa min dari'in, sai wannan ƙayar ta raƙumma ita ce abincin 'yan wuta. Ko? Falaisa lahum, me yake cewa a can cikin suratul mecece yake cewa? Me take ai? Falaisa lahumul yawma, falaisa lahul yawma hahuna hamim. Sai ce mi? Wala ta'amun illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'una. Wannan shine abincin da za a ba su ‘yan wuta, ƙayar raƙumma ita ce za a sa su su dinga ci. Shi da ce doriya. Kuma wannan ƙayar da suke ci, wannan abincin da za su ci, la yusminu, baya sa mai, wala yuguni min ju'in, kuma baya wadatarwa daga yunwa. Ai da abin da muke ci yau duniya muna cin shi ne dan abu biyu, ko dai mu ci dan mu rayu ko da mu yi ƙiba ba, ko ba haka ba ne, ko kuma mu ci dan mu yi ƙiba. To shi wannan abincin wanda za a ba su, na farko dai shi baya sa ƙiba, baya sa a yi mai. Na biyu ko baya maganin yunwa. Domin ya fa'ida cin shi kenan, azaba ce cin shi. La yusminu daga assamanu ne, assamanu shine mai kitse, baya sa jiki ya toho ya yi mai. Wala yuguni min ju'in, kuma baya wadatarwa daga yunwa. Kenan in kana jin yunwa ka ci shi, baka ci maganin yunwa ba. Wannan ita ce azabar da Allah subhanahu wata'ala zai yi ma 'yan wuta. Mutum ya nemi a bashi ya sha, a bashi ruwan zahi. Mutum ya nemi a bashi a ci, a bashi ƙayar raƙumma. Mutumin da a nan duniya abin da ya ga dama yake ci, abin da ya ga dama yake sha, yadda ya ga dama yake rayuwa, amma aka samu matsala bai bauta ma Allah ba, aka samu matsala ya mutu yana kafiri arne maƙiyin Allah, to kun ga goron shi. Goron shi shine cikin wuta za a dinga ƙona shi da wuta da ruwan zafi, kuma za a dinga ba shi kayan raƙuma yana sha. Ku kalli duk wani kafirin da ke doron ƙasar nan, duk wani arnan da ke cikin doron ƙasar nan, in dai bai bauta ma Allah ba, to wannan abun shine abincin shi gobe kiyama. Shi zai ci gobe kiyama ya rayu, kuma babu rayuwa kai. Sun la ya mutu fiha wala ya haya. Babu mutuwa cikin gidan aljanna, babu gidan wuta, babu rayuwa. Kullun azaba ce. To sai Allah ya ce
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
no. To shikenan sai Allah ya ji juyo ɓangare ɗaya. Nan yanzu an gaya mana ɓangaren 'yan wuta, 'yan ɓangaren waɗanda ba su yi aikin alheri ba, ba su yi ibada ba, ba su yi musulunci ba, ga irin tanadin da Allah ya musu. To sai ɓangaren waɗanda suka bi Allah, suka bauta ma Allah, ko da matsiyatan gari ne, ko da marasa galihon gari ne, ko da waɗanda ake kallo ba kowa ba ne, in dai sun bauta ma Allah, to su kuma ga goronsu a gobe kiyama. Sai Allah ya ce wujuhun, wasu huskokin, yawma izin a wannan rana, ita ce ranar tashin alkiyama, na'imatun, suna da ni'ima, masu ni'ima ne, Wato cike suke da ni'ima ko da ganinsu. Ai konan duniya ana gane wanda ke cikin ni'ima da wanda baya cikin ni'ima. Konan duniya ana gane mai walwala da wanda baya walwala. Idan mutum biyu suka taho, guda yana cikin farin ciki yana annashuwa, a gane akwai wani abun farin ciki da ya same shi. Sai wani da ya taho sai aka gan shi ya turnike, ya murtuke, rai ɓace, ba jin daɗi, to ya nuna akwai larura tare da shi. To su waɗannan huskokin ranar tashi alkiyama cike suke da ni'ima, su ne huskokin 'yan aljanna. Saboda mi? Lisa'aiha radiya, saboda aikinsu yardadde ne. Ai li amali hasalihati fi dunya radiya fil akhirah, saboda ayyukansu na ƙwarai a nan duniya an yarda da su a lahira, an yarda da ayyukan nasu a lahira. Saboda mi? Lamma ra'at ko lima ra'at min thawabiha, suna cikin farin ciki saboda abin da suka gani na sakamakonsu. Saboda haka ayyukan su yardaddun ayyuka ne. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, Allah zai yarda da aikin shi. Duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa, Allah zai yarda da aikin shi. Amma duk wanda ya mummunan aiki, to bai samu yardadan aiki ba. Shi yasa Allah ya yarda da aikin wa'annan huskoki da suka aikata duniya. Sun tsare sallah akan lokaci, sun yi azumi yadda shari'a ta ce, sun hidda zakka yadda aka ce a ba da zakka, sun yi da'a ga uwaye mata, sun yi da'a ga maza, sun girmama mai girma, sun darata mai daraja, sun ainihin tausaya mu mai ɗan ƙarfi, ayyuka mai kyau, sun yi sadaka da dukiyoyinsu, sun yi karatun ƙur'ani, sun yi istighfari, sun yi hailala, sun yi salati ga annabi, sun yi addini na gaskiya, sun tsare gaskiya, sun yi aiki na gaskiya, sun kula da haƙoƙin da suke bisa kawunansu wanda Allah ya ɗora musu. To ranar ƙiyama sai Allah ya yarda da wannan aikin. Yarda da Allah ya da wannan aikin, za su ga huskokinsu suna cike da haske, suna cike da ni'ima. Lisa'ayiha radiya, saboda ayyukansu yardaddu ne. Dama haka nan ne, wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha kenan. Wanda duke son gidan lahira to sai yayi aiki irin na lahira. A gaskiya ne, duk mai son aljanna sai yayi aiki irin na lahira wanda Allah zai yarda da shi. In biki yi ba to kin yi banzai. Addu'a ba ta kai mutum aljanna ita kadai, sai an yi aiki. Sai kin yi aiki, kin tsaya kin yi shi da kyau tukuru, sannan ki samu ki shiga gidan aljanna. Shi yasa Allah ya ce li sa'iha radiya, saboda ayyukan su yardaddu ne, an yarda da ayyukan su. Sai Allah ya ce fi jannatin aliya, a cikin aljanna madaukakiya. Suna cikin aljanna aliya madaukakiya. Wannan ma na daga cikin sunayen gidan aljanna. Kun san akwai firdausu ko? Akwai jannatul ma'awa, akwai jannatul a'la, akwai jannatul na'im ko? Akwai wa? Akwai jannatul aliya, kuma akwai mi? Ha? Akwai jannatul khuld. Ƙohohi ne na shiga gidan aljanna, ƙoha guda 8. To su waɗannan wanda suka yi aiki duniya, suka yi aiki tukuru, suka bauta ma Allah tukuru a nan duniya, suka matsa ma kansu sai sun bi Allah, suka matsa ma kansu sai sun yi ibada, sai sun bauta ma Allah, ba su sarkafa ba da sai sun yi rayuwar duniya kadai, ba su sarkafa ba da sai sun yi saɓon Allah. In ma aka yi rashin sa'a suka yi saɓon Allah, kuma su koma su gaya ma Allah, Allah mun tuba, Allah ka yahe mana. To ayyukansu kyakkyawa ne, suna cikin aljanna aliya maɗaukakiya. Aljanna maɗaukakiya, saboda ita wannan aljannai ta zama maɗaukakiya, kusan da kyau, ba wanda zai samunta sai wanda ya aiki mai kyau.
Shi yasa malam ya ce la yuqaddaru ko kuma la yuqadiru ala'iha, bi ma'ana ba alaha, babu mai iya kaddara iya ɗaukaka ta sai Allah. Ɗaukaka aljanna ba mai iya kaddara shi sai Allah. Kina ganin kinan kawo ba kowa ba, kina ganin kinan yan matala da kyal kike samu ki kwanta yan matala. To ki dage ki yi aikin aljanna ki gani irin yadda za a baki kyauta a gidan aljanna, irin yadda za a yi miki alheri a gidan aljanna, goma ta arziki. Kai, Allah da irin arziki yake, Allah da irin baiwa yake. Mutumin da zai shine na ƙarshe a shiga gidan aljanna, na ƙarshe wanda daga shi babu sauran mai shiga aljanna, na ƙarshe koma bayan 'yan gidan aljanna, za a ba shi gida, gidan ya yi 10 duniya. Koma baya wanda daga shi shi kenan an gama sa 'yan aljanna aljanna, shine na ƙarshe saboda aikin shi. To gidan da za a ba shi, an ba shi gida ya linka duniya sau 10, da darajar gidan da girman gidan. Ashe aljanna shi kaɗai Allah ya san yadda ya tsara abu ne, shi yasa ya ɓoye abin sai mai shi ya je. Abin da ake so yanzu a yi aiki, a yi ibada, a bauta ma Allah. Allah ya ɓoye abin sai mai abin ya je. Amma ai kun sani konan duniya idan aka ce miki ga wani abin da ɗan adam ya je ya yi na gida ko na gini, ki gane cewa eh lalle akwai ni'ima. Konan duniya, nan duniya. To in kika kalli duniya, kika kalli wasu wanda yadda Allah ya ba su duniya, yadda suka yi rayuwa, suka ji daɗi, suka yi gidaje, suka kashe kuɗi. To in an ce miki aljanna, Allah na da gidan aljanna da zai linka ma ɗan adam kamar duniya sau 10, sai ki yarda. Amma saboda biki gane ba, ke duniya ma biki san mayan gidaje ba, biki san gidaje ba, biki san girman su ba, biki san kimar gidaje ba, biki san darajar gidaje ba. Dibi da an ce aljanna, gidan aljanna za a ba mutum kamar duniya sau 10, sai ki ta ganin anya. A nan duniya fa akwai gidajen da su gidajen duk abin da ke ƙarfe wurin na zinariya ne, daga zinari sai azurfa, kuma hawa ne, benaye ne, benaye ne. Akwai hawa daga nan yanzu, akwai hawan da daga nan ya kusan metar 500 sama. Hawa ne, etaji ne, ya kusan metar 500 sama. Kun san ko nawa ne metar 500? Rabin kilometer. A tada shi sama, duk bene ne, mutum ne ya kashe kuɗi ya yi wa'annan gine-ginen. Daga nan aka fara tafiya da ke, akwai wurin da akwai.